Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillahi rafi'id darajati liman inhafadha li jalalihi wa fatihil barakati liman intasaba li shukri abdalihi. Wassalatu wassalamu ala man madda alaihi fasahatu riwaqaha wa shaddat bihi albalagatu liqaqaha. المبعوث بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرم. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa. Malam Musa Ayuba Luku hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta yi daidai da 13 watan Sha'aban, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, domin ci gaba da karatun littafin Fiqhul Muyassar. Za mu tashi mas'alatul khamisa, sujudut tilawa. Wato mas'ala ta biyar, za mu tashi sujuda ta karatun Alqur'ani. Na ana kwankwasa ma ƙofa cewa akwai wasu wurare da sun tabbata daga sunna ingantatta ta mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in an karanta su Annabi ya sunanta ana yin sujuda a wannan wurin. Tsakaninka da Allah, ka taɓa yin sujaddan da sun ka tabbata Annabi ya yi umarni a yi, ko baka taɓa ba? In baka taɓa ba, kakkai taho zomo duniya. Ka yi ƙoƙari ka bi waɗannan ayoyin. Yanzu wai ka bi Ƙur'ani ka karanta, ka kai wurin da ake yin sujuda ka yi sujuda, don ranar alkiyama a tashe ka cikin tawaga ta waɗanda sun kai sujuda waɗannan ayoyin. Kun san abin mamaki, akwai musulmin da tun da yake bai taɓa sujuda waɗannan wuraren ba. Akwai matsala ko ba matsala? To shine mala ya ce masharu'iyatuhu wa hukumuhu, shar'ancin sujuda ta karatun Alqur'ani da hukuncin sujuda ta karatun Alqur'ani. Me hukunci? Shin hukuncin ta wajibi na ko sunna ce mustahabbiya? Me ya tabbata daga sunnar Manzon Allah? Mala ya ce huwa mashru'un inda tilawati al-aya allati waradat fiha sajadatun wastima'iha. Wato in baka sani baka sani, shi sujuda na karatun Alqur'ani abu ne wanda an ka shar'anta a yaushe? Lokacin da ka karanta ayoyi waɗanda allati waradat fiha sajadatun, waɗanda sajaddai sun ka tuzgo a ciki, waɗanda ayoyin sajaddai sun ka tuzgo a ciki. Akwai ayoyi da ake karantawa wanda ya tabbata daga sahabban manzon Allah, in Annabi ya karanta sai aga ya hwaɗe yayi sujuda. Sahabban manzon Allah ma in sun karanta sai aga sun hwaɗe sun yi sujuda. To duk sadda ka kawo ga waɗannan wuraren, to abu ne na shari'ar da Allah ya aiko manzon Allah. Sai mala ya ce ko kuma saurare, yanzu ba kai ka karantawa ba, saurare kake yi. Kana saurare, mai karantawa sai ya karanta ayar sujuda, sai shi yayi sujuda, yanzu ana baka umarni kai ma ka yi sujuda. To amma in mai karantawa ya karanta ayar sujuda bai yi sujuda ba, to kai mai saurare ba za ka yi sujuda ba, kamar yadda ya tabbata a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sai ya fara mana da hadisin Abdullahi dan Umar. Qala Ibn Umar, Abdullahi dan Umar ya faɗa. Wane ne Abdullahi dan Umar? Yana cikin abadila, wasu matasan sahabban manzon Allah waɗanda duniyar ilimi ta sallama musu. Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Amr bin al-As. Abdullahi dan Umar ya mutu hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekara 74, yana da shekara 84 a duniya. Kenan ko da manzon Allah ya yi hijira, shekarar Abdullahi dan Umar nawa? Shekara ce 10, amma ya zama cikin malamai cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya kamata ku sani cewa shi ilimi, wato ilimi ana fara shi na tun da kurciya har tsufa, sannan ba a tsufa ga ilimi. Akwai malamai waɗanda duniyar ilimi ta sallama musu kuma ba su fara karatu sai suna manya. Za mu yi ishara ga wasu daga cikinsu, wasu suna manyan su sun ka fara karatu kuma sun ka zama malamai. Don haka baka cewa na kai mataki kaza, yanzu ba zan yi karatu ba. To Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda da shi, Abdullahi dan Umar yana cikin sahabban manzon Allah waɗanda suke biyar diddiki game da sunna, ma'ana ɗan ra'ayin riƙauna game da sunna in ta tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Umar ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ya qara'u alaina suratan fiha sajadatun. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karantawa gare mu, musuwa mu sahabbai, Annabi yana karanta sura wadda akwai sajada cikinta. In ya karanta, mi ya kai Abdullahi? Sai Abdullahi dan Umar ya ce fa yasjudu, sai manzon Allah shi yi sujuda, wa nasjudu ma'ahu, mu da abbaya ne sahabbai sai mu yi sujuda. Kenan manzon Allah yana karanta musu Alqur'ani.
In ya karanta ayar da adda sujuda, sai shi manzon Allah da kai ne shi yi sujuda. Abdullahi dan Umar ya ce mu ko sai mu yi sujuda tare da manzon Allah, hatta ma yajidu ahaduna makanan lidabinihi, har ɗaya daga cikin mu sahabbai ya kai bai samun inda zai aza goshi ne. Yadda danzazo sahabbai suke, sai in ma za ka aza goshinka sai ka ɗan taɓa wani ya ƙara ba, saboda taron sahabbai. Amma tare da haka gaba ɗansu in manzon Allah ya karanta ayar sujuda ya kwaɗe ya sujuda, dukkaninsu su ma sai su haɗe su yi sujuda tare da manzon Allah. To ana son a sani me matsayin wannan sujuda. Mala ya ce wa huwa sunna ala sahih, ita wannan sujuda sunna ce bisa ga magana mafi inganci. Kenan akwai wasu malamai da sun ka bata siffa ta wajibi cewa a'a dole ce. A'a, wa huwa sunna ala sahih, magana mafi inganci wannan sujuda sunna ce, walaysa biwajibin, ba wajibi bace. Faqad qara'a Zaid bin Sabit, ɗaya daga cikin dakkan sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Zaid bin Sabit al-Ansari, ɗaya daga cikin qurra'u na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma yana cikin kuttabul wahayi. Zaid bin Sabit yana cikin masu rubuta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi. Ya mutu hijira Annabi na da shekara 45. Zaid bin Sabit al-Ansari ga abin da ya faɗa. Mi ya faɗa? Zaid bin Sabit yake shine faqad qara'a Zaid bin Sabit ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Zaid bin Sabit ya karanta ma manzon Allah Qur'ani. Kun san sahabbai waɗanda sun kawa manzon Allah karatun Qur'ani yan ɗaiɗaiku na ba su wuce kalisa su da hannayenka ba. Kai ka san ba sai an haɗa ma ba, duk wanda ya kai matsayin ya karanta ma manzon Allah Qur'ani annabi ya saurara, ka san ya kai, ba sai an haɗa ma malami ba ne. Nan mun karanta muku Abdullahi dan Mas'ud lokacin da annabi ya ce mai ya karanta mai Alqur'ani. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ya zan karanta ma Qur'ani kai an ka saukar san mafi? Ya ce ina son in ji shi ga wani. Abdullahi dan Mas'ud ya ce sai ni faro mai suratul Nisa'i har ya kai wurin da Allah ka tafa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Manzo Allah ya ce hasbuka al'an. Faltafatu ilaihi. Abdullahi dan Mas'ud ya ce sai ni waiwaya ga manzo Allah, fa iza ainahu tazrifani, sai ga idanun manzon Allah suna hawaye. An karanta ma manzon Allah Qur'ani ya fashe da kuka. Tsakaninka da Allah Qur'ani na kwankwasa zuciyarka, ko da karatun Qur'ani da labarun BBC duk ɗaya haka jinsu, wallahi baka da imani. In dai ya zama da labarun BBC da na Faransa da karatun Alqur'ani duk matsayi guda zuciyarka ba ta girgizawa, to wallahi ya kamata ka koma ɗaya ka san matsayinka. Don Allah kai ka san a karanta ma manzon Allah Qur'ani yayi kuka, kai idanunka wuki wuki. Baka taɓa tsayawa ka saurari wata aya ta Qur'ani taddake zuciyarka ka yi tunanin wayya za a yi ranar alkiyama, ranar da an ka zo ma Allah za a yi hisabi, ya kira ka ya ce ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. An shiga littafin ka karanta da kanka. To ga manzon Allah an karanta mai Qur'ani. To shi Zaid bin Sabit al-Ansari ya karanta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Qur'ani. Wace sura ya karanta mai? Ya karanta mai wan Najm, suratul Najm. Zaid bin Sabit ya karanta manzon Allah. Falam yasjud fiha, sai gashi manzon Allah bai yi sujuda ba. Fadalla ala adamil wujubi, sai wannan yayi dalili akan rashin wajabci. Kuna fahimta? Yayi dalili akan me? Rashin wajabci. Misa malam ya kawo wannan? Saboda shi manzon Allah ya karanta suratul Najm sai an kaga yayi sujuda. Sai kuma ga Zaid bin Sabit al-Ansari ya karanta mai suratul Najm kuma bai yi sujuda ba. Shine sai malam ya istidlali da wannan abin, ya ce fadalla ala adamil wujubi, sai wannan yayi dalili akan rashin wajabci. To kun san malaman fiqh suna da istinbadat da suke yi ƙarƙashin kowace jumla da ta tabbata daga manzon Allah. Sai malamai sun ka ce to wannan yana cikin dalilin da ka nuna kenan in mai karatu bai yi sujuda ba, mai saurare bai sujuda. Saboda annabi yana sauraren Alqur'ani, Zaid bin Sabit ya karanta suratul Najm, ya kai wurin maganar sujuda, Zaidu bai yi sujuda ba, sai manzon Allah bai yi ba. Wannan ya nuna ba wajibi ta ba, sunna ce. In mai karantawa yayi to kai ma za ka yi, in bai yi ba ba za ka yi ba. To kai ma in kai ka karantawa ba ka yi ba kuma baka saba ma Allah ba, baka saba ma Annabi Muhammad. Mala ya ce wai shar'u sujudu tilawa fi haqqil qari wal mustami. An shar'anta sujuda ta karatun Alqur'ani fi haqqil qari, ga haƙƙin wanda yake karantawa, wal mustami, da mai saurare. Ma'ana da mai karantawa da mai saurare kowa an shar'anta mai mi? An shar'anta mai yin sujuda. Idza qara ayatas sajada fi sala, idan ya karanta ayar da ake sujuda a cikin sallah, ko da cikin sallah na ka karanta zaka iya yin sujuda, aw kharijiha, ko wajen sallah. Kana iya karanta ayar sujuda kai sujuda cikin sallah, kana iya karantawa wajen sallah kai sujuda wajen sallah. Dan mi? Mal ya ce li fi'lihi sallallahu alaihi wa sallam, don aikin manzon Allah, aikace annabi ya nuna haka, shine li fi'lihi sallallahu alaihi wa sallam zalika, don aikin manzon Allah game da wannan, inda ma kana ya qara'u sajada, wato lokacin da ya karanta Sai manzon Allah shi sujuda shi da kai ne. Kuna fahimta? Wali sujudis sahaba ma'ahu, kuma dalili na biyu saboda sujudar sahabbai tare da manzon Allah, kama marra fi hadisi Ibn Umar, kamar yadda ya gabata a hadisin Abdullahi dan Umar. Yanzu mun karanta hadisin Abdullahi dan Umar, annabi yana karanta ayar sujuda ya sujuda, Abdullahi dan Umar ya ce mu yi sujuda tare da shi. Mala yake cewa fa yasjudu wa nasjudu ma'ahu. Abdullahi dan Umar ya ce sai manzon Allah shi yi sujuda, mu sahabbai sai mu yi sujuda tare da mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Waddalilu ala mashru'iyyatihi, wato dalili akan shar'anci na fi salati a cikin sallah, ma rawahul Buhari wa Muslim. Dalilin shar'ancin cewa ko da cikin sallah an ka karanta ayar sujuda za a yi sujuda, abin da Imam Buhari da Imam Muslim sun karuwaito an Abi Rafi, daga ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah da ake kira Abu Rafi. Abu Rafi ya mutu hijirar Annabi na da shekara 40. Abu Rafi yake cewa sallaitu ma'a Abi Huraira, na yi sallah tare da Abu Huraira al'atma, sallar isha'i. Kun ga Abu Rafi shi kai ne sahabi na, to yayi sallah tare da sahabi. Wani sahabi kenan? Shine Abu Huraira. Faqara idza sama'un shaqqat, ya karanta wato suratul Inshiqaq. Lokacin da Abu Huraira ya karanta wannan sura, fasajada, sai Abu Huraira ya sujuda. Yanzu shahid a ciki, ko da cikin sallah in mutum ya karanta ayar sujuda zai yi sujuda. Me dalili? Shine ga hadisin Abu Rafi ya ce na yi sallah tare da Abu Huraira sallar isha'i, ya karanta suratul Inshiqaq, fasajada, sai Abu Huraira yayi sujuda. Fa qultu ma hazihi? Ni Abu Rafi sai nace ma Abu Huraira, menene mi awwan ga abu kana tsakar sallah ka tayi zuwa sujuda? Don me? Shi Abu Rafi yana ganin a'a, in ana cikin sallah ai kamata yayi a ci gaba da abin da ake yi na sallah, ba a sujuda. Mi kwaru? Kala, sai Abu Huraira ya ba Abu Rafi ya amsa, ya ce sajadtu biha halfa Abul Qasim. Kai kama kanka, na yi sujuda da ita bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ya karanta yayi sujuda, ni yi sujuda tare da manzon Allah. Don haka fala azalu asjudu biha hatta alqa, wallahi ban gushewa ina sujuda gare ta har in gamu da shi. Ma'ana wato ana son a gwada ma ra'ayin riƙau aka yi ga sunna. Kuna fahimta? Yanzu shi Abu Rafi'i ya ga Abu Huraira ya yi wani abu da bai sani ba, ya ce ya wanga abu, muna sallah kai muna sujuda. Yace kai, na yi ta tare da manzon Allah. Ma'ana manzon Allah ya karanta wannan sura yayi sujuda ne sujuda tare da shi. Wallahi ban bari har ranar da ni haɗu da shi ranar alkiyama. To Abu Huraira yana cikin yan gani kashe ni in sunna ta tabbata daga manzon Allah. Wata rana Abu Huraira yana karantar da tabi'ai, sai ya karanta hadisin da manzon Allah ka cewa kada makwabci ya hani makwabci ya aza katako ga gina tai. Ka ɗauki misali, Allah ya azurta ka za ka yi wani gida na a zo a gani, makwabcinka kuma gida na ginan lakata dai sai a hankali. Sai ka gama komi sai ya taho wurin cahi ya ce ginan nan talaka zai azuwa ga ruhin kamar Allah ya ce ba a hana shi. Lokacin da Abu Huraira ya karanta hadisin, sai sauran tabi'ai sun ka fara noce kansu. Sai Abu Huraira ya kusata ya ce mali arakum anha mu'ridin, a misa ne ga kuna bijirewa, kuna kawar da kai game da wannan sunna? Wallahi la armiyanna biha baina akatafikum, na rance da Allah zan ci gaba da jefa ta tsakanin ka, duk inda mun ka haɗu sai na kaɗo wanga hadisi. A ce manzon Allah ya ce haƙƙo haranu, wato kamar ka karanta wani hadisi ya dan wa ɗalibai nauyi, baka cewa to bari ba a sassafta musu. In dai ta tabbata daga manzon Allah magana, in ka ji ana haɗin kawi a hankali, ai saboda mutane mataki mataki, maganar manzon Allah kaka ce mataki ina, in dai har bai iya ɗaukar maganar manzon Allah ya taya ba mutane wuri. Ita maganar manzon Allah da zahinta aka jefa ma mutum ita, ko ba shawara aka bashi ba, dole ya karɓa. Maganar manzon Allah ta haɗa ku, in bai yarda da maganar manzon Allah, mi a ranar alaka ku da shi? Don shi Abu Hurairah ya ce wallahi la'armi annabi ha bayna aka tafi kun, na rantse da Allah zan ci gaba da jefa ta bisa ga kahudun ku. Ba wai katakun zai jefa bisa kahudun su ba, ita wadda sunnar da sun kaga ta yi musu nauyi, to zai ta jefa musu ita. Don haka nan sai ya kwaɗa mu Abu Rafi fala azalu asjudu biha hatta alqahu, ban gushewa ina sujuda gare ta ita wannan aya har in gamu da manzon Allah ranar alkiyama. Mala ce fa iza lan yazidul qari, idan mai karatu bai yi sujuda ba, la yazidul mustami, mai saurare ba zai yi sujuda ba. In mai karanta bai yi sujuda ba, mai saurare ba zai yi ba. Li'anna al mustami'a tad'un fiha bil qari, wato don shi mai saurare taba'un fiha lil qari, yana biyan mai karantawa na, mai saurare matsayin mai biya ne ga mai karantawa. Wali hadisi Zaid bin Sabit, in ma baka gane ba, ai saboda hadisin Zaid bin Sabit al-Ansari al-mutaqaddim wanda ya gabata. Fa inna Zaidan, ai shi Zaid bin Sabit lam yasjud, fa lam yasjud an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ai Zaid bai yi sujuda ba, rashin yin sujuda ce sai sa manzo Allah bai yi sujuda ba.
Kuna fahimta? Kaga kenan in mai karantawa bai yi ba, kai ba za ka yi ba. Mala ya ce na biyu, falaluhu, falalar sujuda ta karatun Alqur'ani. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga sahabin manzon Allah Abu Huraira. Abu Huraira ya fi kowa yawan hadisai cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya mutu shekara ta 59 bayan hijira. Cikin falalar Abu Huraira, shi yawa Aisha sallah. Allah ya ƙara yadda da Abu Huraira, shi ɗan aljanna, ita ‘yan aljanna. Tun a nan duniya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi fifikon Aisha. Don haka da mun ji kana ƙiyayya da Aisha, wala makiyan Allah haki. Don haka Abu Huraira ya musulunta shekara ta 7 bayan hijira, bayan dawowa yaƙin Haibara. Amma ku diba tarin ilimin da Allah ya ba Abu Huraira. Don haka albarka abu ake so, in Allah ya samu abu albarka shikenan. Abu Huraira tun manzon Allah na raye, manzon Allah ya tabbatar da Abu Huraira malami na, don sai ya bashi wuri na ya ce ya zauna ya wasa habbai karatu. Annabi ya yadda yayi karatu ko bai yadda ba? Don haka da mun ji kana kiyaya da Abu Huraira, ba musulmi hake ba, don wallahi babu mai kyan abokan manzon Allah sai arni. Me a gaba? Falalar wannan Abu Huraira ya ce a shi ne an Abi Huraira radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, daga Abu Huraira Allah ya kare yadda da shi. Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza qara Ibnu adam sajada, idan dan adam ya karanta sujuda, fa sajada, yayi sujuda. Dan adam in ya karanta sujuda, ayar sujuda, kuma ya kwade ya sajada, ita zala shaytanu yabki, sai shaytan ya faɗi yana kuka. Kaji daga cikin fa'ida ta yin sujuda, kana yin ta to ka bakanta ma shaytan rai. Yaqul, shaytan yana cewa ya wailahu, ya kai tonai, umira ibn adam bis sujud, an umurci dan adam da sujuda, fa sajada, ya bi umurnin Allah yayi sujuda, falahul janna, aljanna ta tabbata gare shi. Wa umirtu bis sujud, shaytan ya ce an umurce ni da sujuda, fa abatu niqiya faliyan nar, ta tabbata gare ni. Wato duk sanda ka karanta ayar sujuda, kai yi sujuda, ka kai goshi ga kasa, to kana bakanta ma shaytan rai. Shaytan yana kwaduwa yana kuka, in ji bakin da bai ƙarya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana hudin ya kai to ne, an umarci dan adam da sujuda, yayi sujuda ya samu aljanna. An umarce ni da sujuda, na ƙi yin sujuda, gashi wuta ta tabbata gare ni. Ashe wannan sujuda tana da falala ko ba ta da falala? Mala ce sifatuhu wa kayfiyatuhu, siffar yadda ake yin sujuda da kaifiyar yadda take. Mala ce yasjudu sajadatan wahida, mutum zai yi sujuda sujuda guda, wa yukabbiru, zai yi kabbara, idza sajada, lokacin da zai yi sujuda zai yi kabbara, wa yaqulu fi sujudihi, zai faɗa a cikin sujuda ce subhana rabbiyal a'la, kama yaqulu fi sujudi sala, kamar yadda yake faɗa a cikin sujuda ta sallah. Wa yaqulu aidan, kuma zai iya faɗa ya ce subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ghafirli. Subhanaka allahumma rabbana, tsarki ya tabbatar maka ya Ubangijinmu. Kun ga ga mimun nan iwalun an ya nida'i. Subhanaka allahumma rabbana, tsarki ya tabbatar ma Allah ya Ubangijinmu, wa bihamdika, tare da godiyarka, allahumma ghafirli, ya Allah kai gafara gare ni. Wa in qala, in ma mai faɗa ya faɗa lokacin da ya sujuda ya ce sajada wajhi lillazi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bi hawlihi wa quwwatihi, kana iya faɗa haka, ka ce sajada wajhi lillazi khalaqahu, huskata ta yi sujuda ga wanda ya halicce ta, wa shaqqa sam'ahu, ya tsaga ganinta. Gani gani yake, idanuwa ba ga huska suke ba, to kana kamba ma Allah da ni'imar da yayi ma ta tsaga ma gani. Wa shaqqa sam'ahu, ya tsaga jinsa, basarahu, da ganinsa, ma'ana da jinka da ganinka duk wasu halitta masu Allah. Kuma ya kamata wannan ma ya zama abin lura gare ka, don shi ma ayoyin Alkur'ani Allah ke nuna mu yi tadabburin ayoyin, don sai kana tadabburi sannan za ka gano abu kaza da Allah ya isa ya zama izina, ya zama wa'azi gare ka. Yanzu ka diba ji, yanzu zaka ga wani yadda kake da kunne haka yake da kunne, kila ma kunne ne ya hina ka girma, amma bai jin komi. Amma ga ka Allah sai ya ɗauki sautin ya sa ma ka fahimci abin da sautin ya ce, haka mai da amsa. Gani, wani ya hika manyan idanu, ga idanun kulu-kulu amma bai ganin komi. Ga naka yanzu ka diba ka bambanta tsakanin hori da ja da launi. Duk abin wannan yana ƙara nuna ma wanda ya yi wannan halitta to ya kamata kawai a bauta mai. Yanzu halshen kaɗai ya isa ya zama izina gare ka. Yanzu ka lasa gishiri ka ji kala ce daban, ka lasa suga ka ji kala ce daban, amma da gishiri da suga duk siffar suga kallo iri gudana. Amma in kan lasa sai Allah ya sa wani bambanci da zai bambanta ma. Haka kamshi, ka bambanta tsakanin wari da kamshi. Wannan wata baiwa ta Allah. Akwai wanda da tahin hannu ne da harshe ne duk gudana.
Ma'ana yadda tahin hannu ne bai ɗaukar ɗanɗano, haka harshe ne bai ɗaukar ɗanɗano, bai bambance suga da gishiri, bai bambance ɗaci da zaƙi, an ɗauke mai wannan sanadarin. To amma kai sai an ka sama. Kuma ka diba yadda Allah ya ma gilashin idanu, ba a bar su haka nan warware ba ta yadda in kura ta shiga sai ka ce wani ya cire ma, a sai an ka sa musu wasu ruwa, waɗannan ruwan suna flushing ɗin idanunka. Ka san cewa wai in kuje in wannan yawon, wannan hawayen naka ya taba kuje, mutuwa ya kai. Kuna fahimta? Duk wannan wai Allah ya gwada ma cewa shi adda halitta. Kadiba kunnen jaki, kunnen jaki bai goma din naka ba. To inda Allah ya so ya juya halittar ka ya ma kunnuwa irin na jaki, kana dibuwa? To kaga duk wannan, don haka shine don haka sajada wajhi lillazi khalaqahu, uskata ta yi sujuda ga wanda ya halicce ta, wa shaqqa sam'ahu, ya tsaga jinta, wa basarahu, da ganinta, bi haulihi wa quwwatihi, wato da dubara ta da ƙarhi ne, ba wayonka ba ne, ba dubarar ka ba ne, a'a, wannan wani abu ne, kaso ne daga Allah, yabbawa ne ya hana mawa ne. Kuma haka Allah yake al'amari ne. Kai ka san wallahi inda ƙarhi aka kwatar wani abu, kai ka san baka samun komi. Ka dibi wani, wallahi sai ka tadda kai ka canke iyaka ce, amma bai san wanda zai iya karya kumallo ba. Ka ga wani kamar iska ya bushe shi, amma da an yi ciniki ta ɗaya shi kai a banki ya ba da kuɗi. Kuna fahimta? Haka Allah ka al'amari ne. Wai don a gwada ma hikima ta Allah. Ka cimma wani wallahi ko suna ne bai iya rubutawa, amma kuɗi kamar su kashe shi. Ka cimma wani har ya kai farfesa, amma da kai ka ganin ƙarshen wata. Wato Allah shi dai adda irin wannan abu, kaso na nashi. Kuna fahimta? Sai yayi ya ba wani, ya ba wani, kuma akwai hikima cikin abin da, wato akwai wanda in ka ga Allah ya yi shi talak, bai da gaba bai da baya, cikin bala'i, to akwai hikima a ciki. Mai yiwa cikin ilimin Allah na gaibi ya diba ya ga wanga in an ka hana mai ko sisi akwai qiyamul layl, akwai azumin attanin da Alhamis, akwai gaskiya, akwai amana. Amma yau da an banka mai kuɗi, wallahi dan bala'i zai zama. To yanzu don Allah, da a baka dukiya ka yi hasarar lahira, kada a hana ma dukiya ka samu lahira, wahi? To shi ko wani sai Allah ya diba cikin ilimi ne na gaibi ya ga wanga in ba a bashi wani abu ba, wallahi yana iya kahircewa, yana iya cewa wallahi sai dai lahiran maza. Don haka Allah na so ne da rahama sai a dan daga mai kafa. Wato Allah ya san kowa, shi yayi halitta kowa. Kuna fahimta? Don shi Allah yayi wuta, wuta ita ɗaya kamar ganin ɗan adam. Allah ya tsare mu daga shiga wuta. Don haka dai duk zaka faɗi wannan, mala ya ce fala ba'asa. Sai dai wurin maganar kabbara da abin da za a karanta a ciki, dukkanin su babu hadisi. Kuna fahimta? Kiyasi ne da malamai suke. In ga lokaci sai mu yi ishara, amma dai abin da ya kamata ku sani cewa sun yi kiyasi ne cewa tunda an ambace ta sujuda, to za a yi ta irin sujudar yadda ake yin sallah. Amma shin ya tabbata a hadisi cewa annabi ya ce in an yi sujuda ta karatu ko sujuda ta godiya abu kaza za a karanta? Allah ya ji kan Malam Nasiruddin Albani, ya tattauna wannan matsala da kyau, Allah ya saka mai da alkhairi. Mala ya ce na huɗu, mawadi'us sujudi tilawa fil Qur'an, wuraren da ake sujuda ta karatun Alqur'ani. Yanzu tunda an tabbatar ma shari'a ta zo da sujuda ta Alqur'ani, to ya kamata a sanar sheka waɗanne wurare na. Mala ya ce mawadi'us sujudil Qur'anil Karim 15 mawdi'an, wato wuraren da ake sujuda Alqur'ani wurare 15 na. Haka malam ya faɗa, ya ce wurare 15 na, wa huwa shine wa hiya ala tartib, ga sunan yadda na jero ma. Haka malam ya faɗa cewa wurare 15 na, amma tare da haka wasu malamai suka ce 14. Kuna fahimta? Wasu malamai suka ce 15, wasu suka ce 14. Sai dai babu wani malami da ya faɗi fiye da 15, sai dai abin da ya yiwo ƙasa. Mu kalli abin da malam ya faɗa. Malam ya ce na farko akhir suratul a'rafi, wato ƙarshen shine akhir suratul a'rafi, ƙarshen suratul a'raf nan ma za a yi. Kuna fahimta? Sai mi suratul ra'ad, nan ma mala ya ce ana sujuda. Suratul Nahl, nan ma ana sujuda, ita ce ta uku ko? Sai ta huɗu suratul isra'i, sai ta biyar suratul maryam, sai ta shidda mala ya ce awwalu shine farkon suratul Hajj ko? Mala ya ce sai kuma ƙarshen suratul Hajj kenan, da na farko da na ƙarshe duk ana yi. Sai mala ya ce sai kuma suratul furqan, sai suratul namli, sai suratul sajada, sai suratul Fussilat, sai mi, sai ƙarshen suratul Najm inda mun kai magana yanzu, inda manzo Allah ya karanta. Kuna fahimta? Sai suratul Inshiqaq, sai mi, ƙarshen suratul alaq. Waɗannan wuraren yanzu malam ya kawo muna wurare guda 14. Sai malam ya ce wal khamisa ashara, na 15, hiya sajada suratul sad, wato sajadar da ake yi a suratul sad, wa hiya sajadatu shukr. Malam ya ce wannan sajada ce ta godiya. Me yasa kace sajada ce ta godiya? Yace fa an ibn Abbas radiyallahu anhu qala, daga dan Abbas Allah ya ƙara yarda da shi, gulbi kenan a cikin ilimi. Yace mi ya ce? Yace laysa sad min azaimis sujud, Wato ba ta cikin waɗanda an kai umarni a yi sujuda. Wannan magana da ɗan Abbas ya yi, malamai da suka zo sai sun ce ijtihadi ne ɗan Abbas. Kuna fahimta cewa ba ta cikin inda an kai umarni a yi sujuda. Wa qad ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam yasjudu fiha. Na ga manzon Allah ya yi sujuda a cikin ta. Sun ce ai ya kafina, wannan ya isan muna. Ba ta cikin inda an kai umarni a yi sujuda, amma dai kaga manzon Allah ya shikenan ta shiga. Kuna fahimta abin da Bahaushe ka cewa magana ta kare an wa mai zane guda sata. To mu isuwa sai mu dawo ga sujaddan. Mala ce mas'alatu sadisa sujudu shukur, wato sujuda ta godiya. Yustahabbu liman waradat alaihi ni'ima, an so ga wanda wata ni'ima ta sama, aw dufi anhu niqima, ko an ka tunkuɗe mai wata musiba, wata musiba an ka tunkuɗe ma, ko wata ni'ima ta samu mutum, shine aw bushira bima yasuruhu, ko an kai mai bushara da abin da ka horanta mai rayuwa, an so gare shi an yakhira sajidan lillahi, ya hwaɗe ƙasa ya sujuda zuwa ga Allah. Ana faɗa ma ga wata bushara ko wata musiba ta kuran an kuranye ma wata musiba, kawai sai ka faɗi ka yi sujuda iktida'an bin nabi sallallahu alaihi wa sallam, wato don mutum shi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wala yushtaratu fi istiqbalu alqibla, ba a sharɗanta cewa sai ka huskanci alqibla ba. Ita sujudan ko ina an ka huskanta ana yi. Kuna fahimta? Walakin in istaqbalaha, in mutun ya huskanci alqibla, fa huwa afdal, wannan shi yahi, babe ne na falala, amma ko baka dibi alqibla ba za ka yi. Wa qad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaf'aluhu, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana yin ta, ma'ana yana yin sujudu shukur. Fa an Abi Bakrah, daga Abi Bakrah, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idza atahu, wato manzo Allah ya kasance idza atahu amran yasuruhu, idza atahu amrun, in wani al'amari ya zo, yasurruhu, wanda ka faranta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam rayuwa. Kuna fahimta? Au yusarru bihi, ko an kawa manzon Allah bishara da wani abu, ma'ana ko yanzu abin ya faru ko an mai bishara abu kaza zai faru, mi ka faruwa? Kharra sajidan, sai manzon Allah ya faɗi yana mai sujuda, shukran lillahi tabaraka wa ta'ala, yana mai godiya ga Allah. An ga Annabi yana yin wannan. Wa kaza fa'alahu sahaba, sahabban manzon Allah sun aikata haka, ridwanullahi alaihim, yarda Allah tabbata gare su. Wa hukumu hadha sujudi, hukuncin wannan sujuda, hukumu sujudut tilawa, irin hukuncin sujuda ta tilawa alqur'ani. Wa kaza sifatuhu wa kayfiyatuhu, da siffar da kayfiyar duk guda ne. Yanzu kun ga nan malam ya haɗe mana sujudu shukur da sujudu tilawa, dukkaninsu ya tabbatar mana sunna ta ingantata daga wa? Daga mai gidanmu annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ba ku manta ba, farkon karatu na faɗa muku cewa yana da kyau kowane musulmi ya samu ya leƙa wannan sunna ta manzon Allah, ya leƙa cewa ya bi waɗannan ayoyin don shi mi, don shi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ne. To sai mu kalla mu ga su waɗannan ayoyin da malam ya kawo muna cewa wurare ne guda 15. Na faɗa muku nace wasu sun ce 14. Cikin waɗanda sun ka ambaci 14 akwai babban bijinin malamin sunna Ibnu Hazm az-Zahiri, ya ce wurare 14 sun ka tabbata, ba 15 ba. To amma wace ce suke fisuwa? Shi Ibnu Hazm al-Zahiri a cikin al-Muhalla bil Asar ya ce babu wuri na biyu na suratul Hajji. Kuna fahimta? Kenan in kan lisa waɗanda gaba ɗai duk suna ciki, sai ka hidda wuri na biyu na suratul Hajji. To wannan matsala sai malamai sun ka ƙara ma juna ilimi akan ta. Me ya ƙara ma juna ilimi akan ta? Sai an ka samu adadi da yawa na malamai sun ka ce wurare guda 15 ake yin sujuda, wasu sun ka ce 14. To amma kuma sai malamai sun kai ittifaki akan 10. Ku kula, ba ijma'i ba, ittifaki. Sai malamai sun kai ittifaki wurare guda 10 cewa lallai ya tabbata wurare guda 10 ana yin sujuda, amma saboda ba waɗannan wurare kuna fahimta? Suka ce wuri na farko suratul Araf, ya tabbata a sunnar Manzon Allah ana yin sujuda. A ina? Suratul Araf. Wuri na biyu suratul daga sunnar da wuri na uku suratul Rai, sun ka ce ya tabbata da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana sujuda. Wuri na biyar suratu Maryam, sun ka ce ya tabbata ana yin sujuda daga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wuri na shidda sun ka ce suratul Hajji, ya tabbata daga sunnar Manzon Allah ana yin sujuda. Wuri na bakwai suka ce suratul Namli, ya tabbata daga sunnar Manzon Allah ana yin sujuda. Wuri na takwas suka ce suratul Furqan, ya tabbata a sunnar Manzon Allah ana yin sujuda. Wuri na tara suka ce suratul daga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana yin sujuda. Wuri na 10 sun ka ce suratul Sajada, ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana yin sujuda. Sun ka ce wannan ittifaki ne na malamai cewa waɗannan wuraren guda 10 dukkanin su ana yin sujuda. Malamai da yawa sun ambaci wannan ittifaki.
Daga cikin su babban bijinin malamin sunna Ibnu Hajar al-Asqalani, a cikin mashahurin littafi ne Fathul Bari, ya ambaci wannan juz'i na 2 shahi na 551 cewa ittifaqi ne na malamai waɗannan wuraren da ni ambata guda 10 dukkanin su ana yin sujuda a wurin, kuma ittifaqi ya haɗu na malamai. Wannan magana tana cikin littafin Al-Muhalla bil Asar na babban bijinin malamin sunnan nan Ibnu Hazm az-Zahiri, ya ambaci wannan juz'i na 5 shahi na 157 cewa ittifaqi ne na malamai waɗannan wuraren guda 10 ana yin sujuda. Wannan magana tana cikin littafin Al-Mughni na babban bijinin malamin sunnan nan Ibnu Qudama Al-Maqdisi, juz'i na 2 shahi na 352. Shahi na nawa? Shahi na 352. Yace ya tabbata cewa ittifaqi ne na malamai ana yin sujuda. Wannan magana tana cikin littafin Muntaka, sharhi ne na Muwadda na babban malami Abul Walid Sulaiman bin Khalaf Al-Baji, Muntakan Baji da kun ka sani, ya ambaci wannan mujalladin farko shi ma shahi na 352. Wannan magana tana cikin littafin Mudawwanatul Kubra ta Ibnu Qasim, mujalladin farko shahi na 109. Duk ni nika so in kai ku cewa wannan sunna ta ingantatta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam cewa ana sujuda. Tsakaninka da Allah, in kan mutu baka taɓa sujuda waɗannan wuraren ba, baka yi hasara ba? Wa adda tabbaci cikin mu ana kai gobewar haka da shi? Shine wani adibi ke cewa: tallahi law ashal fata fi dahrihi alfan min al-a'wam malika amrihi, mutamatti'an fiha bi kulli nafisatin, mutalazzizan fiha bi nu'ma asrihi, la ya'rif ولا ترد الأمور بذكره ما كان هذا كله في أن يفي بمبيت أول ليلة في قبره. نارن da Allah da mutum da shekara 1000 shine law ashal fata fi dahrihi alfan min al-awami malika amrihi, shekara 1000 kana mallakar al'amarinka, mutamatti'an fiha bi kulli nafisatin, kana jin daɗi a cikin duniya da kowane irin kayan jin daɗi, mutalazzizan fiha bi nu'ma asarihi, kana hutu da mafi ni'imar zamaninka, a ce ka fi kowa jin daɗi. Waɗannan abubuwan ba a iya comparing ɗinsu da dare guda na farkon zaman ka cikin kabari. Wallahi duk wanda an ka kai an ka ruhe shi cikin kabari, 24 hours ya an ka buɗe sai ya baka tausayi. Wannan jikin da kake gani yayi lillillin, za a sa tsutsa duk ta canye kayan cikin ka, cikin ya fashe. Kwakwalwar nan da kake ganin kana da basira, ka ja aya, ka ja hadisi, ka yi wasa da ayoyin Alkur'ani, wallahi za a sa tsutsa duk ta canye wannan kwakwalwar, baka yi amfani da damar ka ba. Akwai hadisi a Sahihul Buhari, manzon Allah ya faɗi abubuwa guda biyar, ce ni'matani magabunun fihi ma kasirun minan nas. Akwai ni'imomi guda biyu ana faruwar mutane zai yawa da su. Menene ni'imomin? Manzo Allah ce as-sihhatu wal farag, wato lahiya da lokaci, a baka lahiya, a baka dama, amma baka yi amfani da damar ka ba. Ya ku al'umma, duk abin da nika son in ja hankalin mu shine mu yi ƙoƙari wannan abin da muke karantawa dama ta. Yanzu kai da Allah ya ba dama a zo a buɗe littafi, kai ma ka diba ka saurara a karanta ma, to in ka zo ba yadda littafin za ka yi ba, ka buɗa ka ga wai waɗannan surori na an ka ce sun tabbata daga manzon Allah yayi sujuda, sahabbai sun yi sujuda, sai ka bisa su, ka rubuta su da biro, ka ce da su zan yi qiyamul layl. Ko da kamawa ta yi, ka buɗe Qur'ani ka duba, ya tabbata daga Aisha ana buɗe Alqur'ani ayi qiyamul layli. Ka duba ka kai wurin da ake sujuda, ka hwaɗe, ka kaskantar da kai zuwa ga Allah, ka kai goshi ƙasa don ka sa shaidan kuka. Ka yi nasara ko baka yi nasara ba? Ya ku al'umma, wato ilimi taskace shi akai. In kun karanta wata matsala ta hadisi ko ta fiqhu, to yi ƙoƙari ka taskace wani abu ka haddace. Misali a ce fiqhul muyassar da muke ƙara ma junan mu ilimi da ni da ku da shi, ya zama duk matsalar da an ka ɗauka ciki kana da wani abu da ka haddace ciki. Ku sani ilimi cikin littafi ba ilimi ba ne. Wato abinda ilimi ana lissafa ilimi abinda ka taske cikin kwakwalwarka. Tsakaninka da Allah, kana da wani kaso na Alkur'ani a cikin zuciyarka? Kana da wani kaso na hadisan manzon Allah a cikin zuciyarka? Allah ya ji kan babban bijinin malamin sunna Ibn Hazm az-Zahiri. Irin wannan gwagwarmaya da kun ka gani, haka magabata sun kai ta gwagwarmaya da azzaluman shugabanni da miyagu ayinan ayinan, wallahi ba su ja da baya sai mutuwa. Kuna fahimta? Kun san Ibnu Taymiyyah al-Harrani, wato jagora na Ahlus sunna, ƙarshen rayuwa ta gidan yari ya ƙare. Saboda mi? Ba saboda wani abu, bai saci kayan kowa ba, bai zalunci kowa ba, misa akan wannan addini don tabbatar da sunna. Shi na Ibnu Hazm az-Zahiri a Andalus da ya ƙuri mallaman hwada. Kun san mallaman hwada in ka kai su ga bango, mi ka biyo wa baya? Wallahi sai dai ayi bala'i. Sai babu bala'i, suna ta cewa ayi bala'i, sai ka ce hadisi ya tabbata a Buhari, manzo Allah ya ce kaza, ka taskace ilimi ka kawo. Shi na Ibnu Hazm da ya ƙuri mallaman hwada, sai an kai mi? Sai an ka kore shi. Bayan an kore shi, an ka ɗauki littafai ne an ka ƙone, ana ganin an gama da shi. Shi na yake rera wasu baituka, yace: fa in tuhriqul qirtasa la tuhriqul ladzi tadamman hul qirtasu, bal huwa fi sadri yasiru ma'i haythu istaqallar raka'ibi wa yanzilu in anzal wa yurfanu fi qabri, da'uni min ihraqir raqi wa kagadin wa qulu bi ilmin kayyara nasu man yadari. Yace fa in tuhriqul qirtasa, in kun ƙone littafai, la tuhriqul ladzi tadamman hul qirtasu, ba ku iya ƙone abin da littafai sun ka kumsa, bal huwa fi sadri, yana nan cikin kirjina, Yasiru ma'i haythu istaqallar raka'ib, yana tahiya tare da ni duk inda ka ga abin hawa na ya ɗauko ni. Akwai karatun, ba wai ina nan karatu na gida ba, ba magana gwagwalin ta kana yi kana dan diba waya ba, ba magana ka dan yo full stop kana diba ba, a'a, bal huwa fi sadri yasiru ma'i haythu istaqallar raka'ibi wa yanzilu in anzil, in na sauka karatun ya sauka, wa yudfanu fi qabri, kuma da abina za a turbuɗe ni. Kai, da uni min ihraqir raqi wa qaqati, ku bar magana ƙona takardu da mujalladai, wa qulu bi ilmin kayyaran nasu man yadari. Ku yi magana ta ilimi, ku ɗauki matsalar ku hallale ta, ku yi maganganu na ilimi, kayyaran nasu man yadari, don mutane su ga wa an malami wa an malum malum. Su ha malamai da sun saurare ka minti 2 wallahi suna gano wannan malami na, suna gano wannan jahili na, abinci na yaka nema da social media. Akwai magana? Sai abin da mun ka saba ƙarshe nawa ƙasa addu'a. Mu ci gaba da wa jami'an tsaro addu'a. Allah yana aza su suna kashe waɗannan miyagun. Muna roƙon Allah ya ƙara ba su nasara. Muna roƙon Allah ya ƙara ba su nasara. Wato wannan abin da nika ce muku ku yi ta addu'a, wallahi wannan addu'a ce ita ke aiki. Wato wurare da dama ana bi ana kakkashe su, sai dai kuma kun san akwai wuraren da ake ta samun matsaloli, wanda muna ta kira ga gwamnatoci na jihohi da na tarayya cewa su ji tsoron Allah. Mulki dai bai dawwama. Yan ta'addan nan, ta'addancin da suka yi ko zamanin jahiliya ba wa mutane irin wannan ta'addanci. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisin Abdullah bin Amr bin al-As ya tabbata, Malam Nasiruddin Albani ya ce hadisi ne ingantacce. Manzon Allah ya ce la zawalu dunya ahwanu inda Allah min qatl rajulin muslimin. Gushewar duniya ta ruguje ya fi sauƙi wurin Allah daga kashe mutum guda ba bisa ga haƙi ba, a kashe mumini ba bisa ga haƙi ba. Irin abin da yan ta'adda annan suna yi muna kenan. Shekaran jiya nan cikin Zamfara, cikin Bungudu Local Government, wani ƙauye sun ka zo, kusan abin da sun ka yi, sun ka tattara mutanen cikin ɗaki, sun ka sa wuta, sun ka ƙone su da ransu. Don Allah, mai imani na cewa wai a kira su Bello Turji a yi zama da su wanda an kai da 'yan Niger Delta? 'Yan Niger Delta mutanen su suke kashewa. Waɗannan mutanen babu ba su nuna bambanci na kabila ko bambanci na addini ko bambanci na yare ko zama wuri guda. Kowa yi ta'addanci suka yi. Su 'yan Niger Delta suna kashe mutanen su. 'Yan Niger Delta da gwamnati suka faɗa, sai ku in kun ka zo su kashe ku, amma su waɗanga ba su bambantawa, su kashe mutane kashi na da gangan, su ƙone mutane. Nan kun san lokacin da Bello Turji sun ka tare mota Sabon Birni, sun ka kunna mata wuta, mutane na tsadewa ciki. Don Allah, in akwai uban mutum ciki yana cewa a kira su Bello Turji? To ya kamata gwamnatoci su ji tsoron Allah. Waɗannan mutane ba su da wani hukunci illa a kashe su ko su tuba. Haka sun kai nan cikin wurin local government Lugu, sun ka zo yanzu haka mutum 35 suna can hannunsu. Da Lugu Sabon Gari da ita Lugun sun ka gama, sun kwashe mutum 35. Tun nan sun ka kashe mutum biyu, mace da namiji, sun ka wuce da su. Sai an yi, sai an ba da kuɗi. In an ba su kuɗi kuma su ƙara siyan makamai su ci gaba da kashe mu. Kuma an samu manyan banza wai da sunan manyan arewa, su manyan arewa na ƴan uwan, to ƴan uwan ku na ku ce su bar kashe mu. Mu abin da muka ce, ya ku al'umma, ku tashi cikin dare ku faɗa ma Allah, sannan kuma ku yi isti'idadi, ku sai makami. Duk inda kun haka ma dan ta'adda, wallahi ku tsaya jiran komai, ku ga baya gare, ku ga baya gare. Kuma Allah yana taimakon ku. Wallahi ba wanda zai tashi don ya kare mutunci ne sai Allah ya taimake shi. Allah ya ji kan babban sahaban Annabi Muhammad Khalid ibn Walid, wanda manzon Allah ya wata ke da saifin min suyufullah, takobi daga cikin takubba Allah. Khalid bin Walid ya ce na shiga kowane irin gumutsu, an yi gomozo da ni don in yi shahada, ban yi shahada ba. Lokacin da Khalid ya zo mutuwa, Khalid yana kuka. Kusan abin da ya kawo kuka? Wai yana kuka ya ki mutuwa wurin shahada, ya ƙi mutuwa wurin yaƙi, gashi zai mutuwa cikin bisa shinhiɗa ce, kamar yadda mace ka mutuwa cikin gida. Yana bakin ciki. Kai ga kanan kana ta damuwa, ana ce ma ka tashi kai wani abu. Ƙauyen kowa ku tashi cikin dare ku kewaye garin ku. Tsaron gari addini na, addinin musulunci ya zo da shi. Yace fa ha ana za a mutu ala firashi kama ya mutu al-ba'ir fala na mata ayunul jubana. Yace ni Khalid da na shiga gumuzu, gashi yanzu zan mutuwa bisa ga shahida ta kama ya mutu al-ba'ir, kamar yadda raƙumi ke mutuwa. Yace fala na mata ayunul jubana. Kai, kada Allah ya bari idanun matsoraci su yi bacci yanzu saboda tsoron mutuwa. Tsoron mutuwa bai hana ka mutu, ko yana hana ka mutu? To ku daga mu yi addu'a. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, ya Allah ka ƙara ba jami'an tsaro nasara. Ya Allah ka ƙara ba jami'an tsaro nasara. Ya Allah ka aza jami'an tsaro ga waɗannan miyagun ɗiya. Ya Allah kai ka turmuje ka turmuje su Turji. Ya Allah ka turmuje su Turji. Ya Allah ka turmuje su Ado Aleru. Ya Allah ka turmuje su Dogo Gide. Ya Allah masu gidajen su Allah ka turmuje su. Ya Allah turzan ga daji Allah ka gaba ya gare su. Ya Allah turzan ga birni Allah ka halaka su. Ya Allah turzan ga birni Allah ka yi maganin su. Ya Allah duk mai ba su Turji kariya, ko da mulki ne ko da ilimi ne ko da dama tai, Allah muna roƙonka kai wa'azi da shi. Ya Allah, kai wa'azi da shi. Allah, ka isan mu mutanen arewa. Ya Allah, duk wanda adda dama ne ya kare lafiya da mutuncin mutane ya ki amfani da dama, ya Allah muna roƙonka sa shi hannun su turji. Ya Allah, duk wanda ya ki amfani da dama ce don ya kare mutuncin mutane, Allah ka sa shi hannun su turji. Wa ma zalika alayka bi aziz ya rabbal alamin. Wannan abin bai gagari Allah ba, kuma insha Allah Allah zai kawo mana ɗauki. Amma haku kuma abin da za ku yi shine ku tafi ku yi rijista. Na faɗa muku babu maganin ɗan siyasa in ba ƙuri'a ba. Duk abin da za a yi in baka da ƙuri'a aikin banza na. Yanzu da manzon Allah ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, duk wanda ya ga munkari ya canza shi da hannu ne. Kai yanzu talaka ina da mi kaka canza da hannu? Shine ka nemi ƙuri'a. Don shugabanni ka canza da hannun shugabannin babu ruwansu, abin da ya dame su harkar mulkin su. To kai damar da an ka baka ita ta ƙuri'a. Duk wanda bai wani abu ga tsaro baka kasai kakka damu da jam'iyya. Babu bambanci wallahi tsakanin APC da PDP, babu bambanci tsakanin PDP da ADC, babu bambanci tsakanin ADC da NNPP. In ka ji wani na cewa ga jam'iyyar su ta taho ceton arewa, in kuna iya ku bashi kashi. Duk suna in an ka bata ma wangare da wagga jam'iyya shi koma wagga jam'iyya. Abinda aka cewa kowace jam'iyya akwai mutumin mai dama dama. Na faɗa muku yan siyasa babu nagari ga iccin kabari. To sai ka diba ka ga mai dama dama wanda kaka sa tsammanin za ku samu rangwame na musiba, sai ka jefa mai ƙuri'a. Amma in ka ce ku fatin ku kaza, to kowa ya san baka da bambanci da dabba. Babu wani fati, duk gudana. Abinda suke yi shine matsayin su guda. Gobe duk wanda kaga suna rikici, gobe za ka gane su wuri guda. To kai talaka abin da zaka, wallahi dan siyasa ya fi son uwa ta mutu da aka sai zaɓe. Don haka rana mafi muni ga ɗan siyasa ranar da ya kwaɗe zaɓe. Shi yasa nika cewa duk mallamin da ka son Bola Tinubu ya gane yaren, ya faɗa mai ko 12 na rana ba haka an ka tai haka. Akwai magana? Allah ka tsare Malam Musa Lukuwa daga makircin masu makirci. Duk wani abu da aka kulla ma wannan malamin, Allah ka bashi kariya. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, Allah ka ƙara ma rayuwar wannan bawan Allah albarka. Ya Allah, daktan tauhidi, Allah ka kai rahama cikin kabari. Ya Allah, ka kai rahama cikin kabarin daktan tauhidi. Ya Allah, ka gafarta wa Malam Jafar Adam Kano. Ya Allah, ka gafarta wa Malam Auwal Albani Zaria. Ya Allah, muna roƙonka ka sa su aljanna firdaus. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.